أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبي من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi albarka a wannan taruwa tamu, kuma muna yi malam barka da zuwa. Al-ma'ruf la yu'arraf, a Sheikh al'allama Malam Musa Yusuf Asadu Sunna. Kamar yadda muka ta sanarwa cewa yau in Allah ta'ala ya kaddara, kuma gashi Allah ya kaddara, malam zai zo ya ainihin isar muna da waɗansu kalmomi tanfa'una wala tadurruhu insha Allah karim. Ba tare da ɓata lokaci ba, zan ainihin mika abin magana zuwa ga malam. Kuma nakan so ko bayan kare karatun malam ko kafin ya fara karatu, an ji kun ana ce Asadu Sunna, to kuma me asadu da larabci, me kuma sunna, ina ne sunan nan ya samo asali? Insha Allah a cikin karatun malam, ko ya kare ko kafin ya, insha Allah zai ɗan yi mana tsokaci a kai. Don haka ina mika abin magana zuwa ga malam insha Allah kare.
الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغير الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد، ينقوى فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 8 ga watan Sha'aban, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan biyu shekara 2024, a wannan masallaci mai sunansa masallacin Masjidul Ikhlas. A ni da nake magana da duk wanda ke zaune a wannan masallaci, Allah ka karfafe mu da duk abin da za mu yi zama na Allah ne, ba rabon kowa a ciki. A wannan gari na Abuja, ƙarƙashin rakiyar 'yan uwa da suke tare da ni, akwai Malam Albanin Didi ga sha a zaune, akwai Dr. Sa'id wanda likita ne daga Gombe gashi tare da ni, sannan akwai Dr. Kabiru Makera, shi ma likita ne, muna tare da shi, sannan akwai Malam Jamilu Tahir, wani lokaci har da rakiyar 'yan uwa su Malam Sani Alkasin Kabo da Malam Usman Hanza Albayan. A alaƙar mu da yallaɓe Alhaji Balarabe Inuwa ita ce ta janyo zuwa wannan gurin. Ranka ya daɗe, Allah ya ƙara lafiya. A shi kuma ɗan uwa mun daɗe da shi a Kaduna, amma dai tun da ya riga ya shigo babban gari ya zama su shugaban ƙasa sai da su suke yi, shi kenan na neme shi na rasa Allah, sai dai kawai maka yi ya saki ne na ana. Sabon da aka ce in yi magana a kan shi, in uwa, gwargwadon lokacin da muke da shi a yanzu, wato halin da muke ciki yanzu da kuma yadda ya kamata a ce mutane suna ta'amuli da abubuwa. Kamar yadda na faɗa a wata munasabobi, don mutumin da yake rayuwa a duniya to ya kamata ya fahimci Allah yana da sunnar da shi kuma Allah ɗin ba canza sunnar zai yi ba. Kai da kake rayuwa a duniyar, kai ne kaɗai kamata ka sanya za ka yi ta'amuli da ita. Kada mu manta da cewa akwai ma'araka da ta faru. Wannan ma'arakar kuwa shine Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci Annabi Adamu a farkon lamari, ya zaunar da shi a aljanna. Wannan ita ce ƙololuwar muntahar ni'imar da ɗan adam yake ko fama. Ita aljanna, tsarin ginin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mata da ya yi, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, manzon Allah cewa yayi Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah khalaqa jannata adni, Allah shi ya halicci aljannar zama, wa banaha biyadihi, Allah shi ya gina aljanna da kansa. Da aka tashi za a gina aljanna sai ya zamanto labinatan min fidda wa labinatan min zahab. Bulan da aka gina gidan aljanna da shi bulo ne na zinari da kuma bulan azurfa. Idan aka ɗauko bulan zinari, aka ɗauko bulan azurfa, abinda ake sawa a matsayin shine simintin ginin shine almiski. Da aka gama gidan, turɓayar gidan da aka zo aka zuba a gidan zafaran ne. Sannan wa hasba'aha, ‘yan ƙananan tsako wanda aka zo aka zuba a gidan diamond ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aljanna ta kallami, i magana. Da za ta yi magana sai ta ce qad aflahal mu'minuna. Da haka a can ne kaga Allah Maɗaukakin sarki da ya dinga faɗa aljannar, kafin ya faɗe ta sai da ya faɗa aiki tukunna. Tun daga innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Kaga da ya faɗi idan ruwan da ke ciki, sai ya faɗa aiki, sai ce yufuna bin nadri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. Har zuwa inda Allah Maɗaukakin sarki ya zo ya yi magana cewa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. A can kenan. To wannan gidan nan ne inda aka zo aka zaunar da Annabi Adamu a ciki. Da aka yi shi sai ba a ƙyale shi shi kaɗai ba, sai aka kawo matarsa, sai aka haɗa shi da ita, ita ce Hauwa, dan ya samu cikar kamalan natsuwa. Allah sai ya ce ya ƙulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna. To babban mushkilar da ɗan adam yake samu, kamar yadda Annabi Adamun ya samu, mafi soyuwar abu a gurin ɗan adam shine abin da aka hana shi aka ce masa kada yi. Duk abin da ke cikin aljanna Allah ya ce to gashi kada ya ci, amma sai dai abu ƙwaya ɗaya. Ƙwaya ɗayan nan kuma Allah sai da ya faɗa ya ce wala qad ahidna ila adama min qablu fanasiya wa lam najid lahu azma. Mun yi wa Annabi Adamu wasiya kafin kai manzon Allah mu aiko ka, amma sai ya manta ko ya bari. Allah ce ba mu same shi yana da wato ƙarfin himma akan abin da muka yi masa wasiya akan shi ba. Fa qulna, muka ce masa ya Adamu, ya kai Adamu, inna haza, wannan da kake gani, aka nuna shaidan, aka ce aduwwul laka, maƙiyinka ne, wali zaujika, sannan maƙiyin matarka ne, fala yukhrijannakuma min aljannati, kakku bari su ya fito da ku daga aljanna. In kuka fito daga ciki fatashka, za ku sha wahala fa. Saboda nan inda kake ciki, inna laka alla taju'a fiha, ba maganan zaka ji yunwa a cikinta, wala ta'ara, sannan ba maganan zaka yi tsiraici a ciki, sannan wa annaka la tazma'u fiha wala tada, ba maganan zaka ji kishi ko zaka fita rana hantsi kana neman abin da zaka yi a cikinta. To amma me ya faru? Shedan sai ya zo ya saka wa Annabi Adam waswasi, ya ce hal adulluka ala shajaratul khuldi wal mulk la yabla. Da ya sa mai waswasi sai ya ci, yana ci, daga nan sai zamanto kayan da ke jikinsa ma ba zai iya zama a jikinsa ba, sai ga tsiraici kawai ya bayyana. Tsiraici yana bayyana wa tafiqa, da suna zaune cikin rufin asiri, sai suka tashi yanzu yaksifani alaihi ma min waraqil janna, ganyen aljanna shi suke kakkaruwa don su rufe tsiraicinsu. Allah ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa, lallai tabbas Annabi Adamu ya saba ma Allah subhanahu wa ta'ala. To daga nan da aka samu wannan matsalar, Allah sai ce to qala habita minha jami'a, abinda za a yanzu to ku sauka daga aljanna ta kawai, ba'dukum li ba'din adu, zan turo ku duniya, sashi zai dinga kin sashi, dan sai an samu mai son adalci, sai an samu azzalimi, Sai an samu mai son gaskiya, sai an samu mara son gaskiya. Sai an samu musulunci, sai an samu yan anti musulunci. Sai an samu sunna, sai an samu yan anti sunna. Sai an samu tauhidi, sai an samu yan anti tauhidi. Ba a dukum li ba'adin adu. Za ku zo duniya. To fa in ma ya atiyannakum minni hudan, ba zan ƙyale ku haka ba. Idan na turo ku duniya, in kuka zo, idan shiriya ta zo daga gurina, famanittaba'a hudaya, wanda duk ya bi shiriyar da na turo annabawa da ita da littafi, to fala yadillu, ba zai ɓace ba, wala yashqa, kuma ba zai sha wahala ba. Tun daga nan sai aka sako da su. To daga wannan ma'arakar ya kamata kowa ya fahimci wai wane irin tsari Allah ya wa duniya wajen zama a cikinta tun daga wancan lokacin. Wadda haka tun daga wannan lokacin Allah sai ya ce laqad khalaqnal insana fi kabad. Mun halicci ɗan adam cikin at-ta'ab wal mashaqqa, gajiya ga kuma wahala. Na rantse da Allah, ko baka yi kantar hannu ba, to sai ka yi ta ofis ta zaman duwawu akan kujera. Wallahi ka je ka binciki manyan nan, da a faɗa maka. Wani zai iya faɗa maka a wata ɗaya da ƙyar in yana iya kwanta ya bacci sau ɗaya da daddare. Galibi sai bayan asuba mutum ya kwanta, in gari ya waye ya sa alam ƙarfe 8 ya tashi a gurguje, sai a mota. Sannan tsarin da Allah ya wa duniya shine abin da bincike ya tabbatar da idan gari ya waye da rana, gwargwadon wahalar da ka sha a cikinta, in ka kwanta gwargwadon daɗin baccin da za ka ji. Allah ya sa an gane. Sannan gwargwadon wato aikin da kake na wahala kuma har yanzu gwargwadon lafiyarka a ciki. Shi yasa wani kana ganin kaman ya huta, in ya ci kaya ka jira za ka gan shi dole su ya fita yana gudu don ya ɗan sauka. Ba haka ba ne? Wannan shine dalilin da yasa kaga wajen cin Allah sai ta ƙaidi ya ce wa kulu wa sharabu wa la tusrifu. A ci a sha amma kada a wuce gona da iri wajen me? Wajen cin. To wajen cin in wani ya ƙasa da yawa sai samu matsala, wani kuma in ya ɗago da yawa sai samu me? Sai samu matsala a cikinta. To tun daga lokacin idan kana rayuwa, in ka fahimci wace ce duniya, to daga nan za ka taƙaita ma kanka matsaloli, ka san cewa wai ina ma aka kawo ka rayu tukunna. Tunda ba dai an sako daga Annabi Adamu daga aljanna ba. Na rantse muku da Allah, duk yadda wani ɗan adam zai sha wahala a duniya, wala bai kai Annabi Adamu ba. Saboda ka kaddara cewa aljanna fa aka ce ba kana cikin ta a sako da kai. To yanzu ko a rayuwa ce, wanda ya saba zama cikin AC, rana ɗaya kawai sai aka ɗauke shi aka mai da shi cikin sahara, da wanda dama bai saba da shin AC ba kuma aka kai cikin sahara, dan Allah waye ya fi shan wahala? Eh, ai ba za ka haɗa ba. Eh, shi fa yana cikin aljanna ba aka ce sako, ya sako sai gashi a duniya. Kai kuma baka ma taɓa shiga ba, fafutuka ake ya za a shiga. Da wanda ke ciki aka ce ya sakko ya fito bayan ya fara ɗanɗana jin daɗinta, da wanda bai taɓa shiga ba. Aljanna fa aka ce mala, mutane labarinta suke ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa zuwa yana salatul kusufi. A salatul kusufi kawai sai aka ga annabi yayi gaba, sai sahabbai suka bi shi, sai suka yi gaba, sai ya dawo baya, sai suka dawo baya. Da aka sallama sallah sai suka ce mun ga ana sallah kayi gaba, mu ma sai muka bi ka, da ka dawo baya mu ma sai muka dawo. Sai manzon Allah ya ce an nuna mun aljanna ne da ni'imominta. Ya ce fara'aitu fiha unqudan, sai na ga wani hantsar inabi. Ya ce lokacin da kuka ga na yi gaba na kai sura ne ina so in tafko ƙwaya ɗaya, sai aka janye shi. Sai ce wallahi da na samu na ɗauko guda ɗaya na hauro da shi duniya, da an dinga ci har duniya ta ƙare ba zai ƙare ba, ƙwaya ɗaya inda an hauro da shi. Shi yasa ababen da aka sa na technology a aljanna gwargwadon zuciyar ɗan adam aka sa. Shi yasa a suratul waqi'a da Allah ya zo yana ta faɗar akwai kaza akwai kaza kayan marmari, kawai sai aka ga cewa kawai sai aka ce maka wa fakihatan kasira.
Sannan da Allah ya ce wato qudufuha daniya, kayan itacenta nunannu ne, suka ce daniya daga dana ne, yadnu shine abin da ya kusa. Idan kana aljanna, mangwaron aljanna da na duniya suna kawai suka haɗa, amma ba abin da suka haɗa ta fuskar kama. Duk wanda ya taɓa zuwa Makka anan ya san da leman Makka da mangwaron Makka da ayaban Makka ba iri ɗaya bane da na Najeriya. In ka je ka ga ayaban Makka za ka ɗauka ta roba ce, kuma wallahi ayaban gaske shi, kuma da safiya da menene ake cewa expiring date a jikinta. Ka gani ta nan duniya ma kenan. To ba iri ɗaya ba suke. Da in kana zaune in a aljanna ne, in kana buƙatar mangoro za ka sha, kawai zai taho ne daidai da inda kake gashi. In kana buƙatar lemo zai taho zuwu da gudu daidai da inda kake. Sannan ga wuldanun mukhalladuna, ƙananan yara da suke hidima, ga mace da Allah ya ajiye wacce ya ce hurun in ka amsalin lu'lu'il maknun, mace wanda manzon Allah ya faɗi cewa la nasifuha, ɗan kwalin da za ta ɗauka ta sa a kanta bayan ta gama kwalliya, annabi ya ce wallahi khairun min ad-dunya wa ma fiha, ya fi duniya da abin da ke cikinta. Wannan gidan ne fa Annabi Adamu aka sa shi ya zauna a ciki, aka sako da shi fa. Dala ya kake da shi wajen shiga matsala da jarrabawa ta rayuwa, da shi da ya shiga aljanna aka fito da shi da kai, ya kuke da shi? To daga nan ne tunda ya sako da shi duniya, sai aka ce to ‘ya'yan adam ɗin da za a ci gaba da halitta, to akan akwai aliftila, jarrabawa. Allah ya faɗa mana cewa hal ata alal insani hinun min ad-dahari lam yakun shay'an madhkura. Dala bai labari bai taba zuwa ma dan adam ba, an yi lokacin da kwata-kwata ba ma maganarsa ake ba. An yi lokacin da shi kansa Annabi Adamu ɗin Allah ya tsayar da sama da ƙasa babu shi, daga baya Allah ya halicce shi. Da ni mai magana da duk wanda ke saurare na a nan gurin, an yi lokacin da Allah bai ma kaddara aure tsakanin mamar kowa da baban kowa ba a nan. A wannan lokacin lam yakun shay'an mazkura. Allah daga baya sai ce inna khalaqanal insana, mu ne muka halicci mutum, min nutfatin, daga digon mani da amshajin muka cakuɗa shi. Allah sai ya ce to nabtalihi, za mu jarrabe ka. Shi yasa Allah sai ya ce faja'alnahu sami'an basira, sai muka sanya kai zama kana ji kana gani. To tun kana ciki kai ma kafin ka zo duniya sai Allah ya ce to zai jarrabe ka. Sai kuma ya ɗauko ka ya kawo ka darul ibtila, gidan jarabawa. Kuma mushkilar shine ba kai kake zaɓen wace jarabawa za a ma ba, in ma za a yi ba ma a shawara da kai, sai dai kawai ka ganta. Duk kuma wanda ya karatu a manyan makarantu, duk yadda kake da hope akan karatu, daga ran da aka ce an kafa timetable akwai jarabawa, da Allah hankalin mutum a kwance yake. To sai aka ce gidan jarabawar fa aka kawo ka fa, darul ibtila. Shi yasa daga ran da ka zo duniya, in za ka zo da kuka za ka duru, inya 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 inya, kana cikin kukan baka gama ba sai a ɗauke ka kaɗa cikin ruwan zafi. Kana cikin ruwan zafi ana fito da kai a nemi wata aska ko wuƙa mai kaifi a datsi cibiya ka, dan dai ka gane fa ka zo darul ibtila, gidan jarabawa. Shi yasa Allah ya faɗi wannan a Qur'ani, yana cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin wa kana arshuhu 'alal ma'i, sai ce liyabluwakum, dan Allah ya jarrabe ku. Inna ja'alna ma 'alal ardi zinatan laha linabluwahum alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum, dan Allah ya jarrabi dan adam. To rashin sanin ina mutane suka zo shi ke sa suke ɗora wa kansu abubuwa da yawa a rayuwa. Wannan yasa za mu ga cewa Allah sai ya sanya wasu rukunai guda shida wanda suka zamanta su ne na imani, ta yadda idan an ci abu rukuni, abinda idan guda 10 ne, in ɗaya ya samu matsala aka tafi lahira, ko ka yadda da guda tara ka aiki da su, Allah bai buƙatar sai ka tafi da 10 cif. Rukunin imani da ƙaddara rukuni ne guda shida. Rukunin imani rukuni shida, kamar yadda muka sani, an tu'mina billahi Wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadar khairihi wa sharrihi. Me yasa ayoyin da suka faɗi rukunnan imani da suka tashi sai suke ayyana biyar a zahiri? Laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghribi, walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyina. Biyar, ina kaddara ba a faɗe ta ba? Amma malamai suka ce saboda alaƙar imanin ka da Allah da kaddara yasa ba ma a buƙatar sai an faɗa maka ita, shi yasa ba a faɗe ta ba. To ita kuma kaddara tana zagaya ƙarƙashin abu huɗu ne. Duk abin da zai faru kafin ya faru a ilimin Allah ya sani, shine al'ilmu. Na biyu akwai alkitabatu, ya sa an rubuta. Na uku akwai almashi'atu, ganin damar Allah. Na huɗu akwai attanfizu, sa abin ya zartu. Kun ga halin da ƙasar nan take tafiya a ciki, duk abin da kaga yana faruwa akan waɗannan abu guda huɗu yake faruwa. Allah ya san zai faru, ya rubuta ya faru, ya ga dama ya faru, kuma ya zartar su ya faru. Duk abin da ka tasa a gaban ka za ka nema, abin da kawai za ka kai riko da sababi kawai, ka sa cewa waɗannan ababen guda huɗu da zaran Allah ya cika musu wannan sharaɗin, wallahi sai ya faru. In ko aure za ka nema, wani ya zo ya kawo mun ƙarar wani, duka abokanmu ne, wai yana neman ƙanwarsa ya fita harkar ta. Na ce mai, kai ka san sanda suka haɗu? Ya ce min bai sani ba. Na ce to shawarar da zan baka, ya haƙuri, yadda baka san sanda suka haɗu ba, idan a tsarin Allah ba zai aure ta ba, za ma ka san sanda za su rabu ba. Haka na ce. Na ce amma idan a tsarin Allah wayannan shari'i hudun sun cika, na ce za ka tashi, za ka yi rigima, za ka yi bala'i, kuma wallahi ba za ka tura abin da ke tsararre daga gurin Allah. Kuma da ya karɓi shawara ta, yi ji haƙuri, kai wayuwar gari aka yi gaba sa tare, yadda bai san yadda aka yi suka haɗu ba, sai bai san yadda aka yi suka rabu. Kaga da ya zo ya tada jijiyar wuya da shi kenan. Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, yana zaune a cikin jirgin sama, jirgi ya taɓa samun matsala. Kun dai san yadda mutane suke yin jirgi ya samu matsala ko? Mai ihu yayi, mai harguwa yayi, da littafi a hannun shi yana karatu, sai bai canza daga yadda yake ba. Sai da kowa aka gama, Allah ya tsaye da jirgi. Sai aka tambayi Malam Bakar Goma, aka ce ya aka yi hankalin kowa tashi, nashi bai tashi ba? Sai ya ce ai saboda kowa ya tashi hankalinsa, abin da Allah ya tsara zai zarta, tashin hankalinsa ba zai sa Allah ya fasa ba. Shi yasa kawai, shi yasa a gan shi yadda yake. An fahimta ai? To wannan shine. To shi yasa daga nan ne malamai suka ce ababe biyar duk mutumin da yake so ya gane cewa yana da alamar arziki a duniya ko lahira, to ya auna kansa da su. Kun san su ko mutane da ka ce arziki, to kowa sai fara sa so sai ya fara gyara riga, to maganan za a samu kaya kenan. Ba shi ake magana ba. Allah ya baka mata ta kirki a duniya, wallahi arziki ne. Ya baka 'ya'ya na kirki, arziki ne. Ka je ka samu babban da ya bashi kuɗi ya hana shi mace ta kirki, da ka samu ita ce jarrabawarsa a rayuwa. Ka je ka samu wanda aka bashi matsayi da mulki da kuɗi ya rasa 'ya'ya na kirki, za ka samu wannan hatta abokai na kirki ma arziki ne. Wannan in ka yi sako-sako a wajen bin Allah su tunatar da kai, duk wannan arziki ne. To sai malamai suka ce wannan naftalihi ɗin da Allah ya ce za mu jarrabi ɗan adam, to jarrabawa wannan, to ka gani duk wannan na cikin jarrabawa, musamman wanda ke rayuwa a Najeriya. Jarrabawa kan me? Kan jarrabawa. Abu na farko jarrabawar shine daga cikin jarrabawar da Allah zai wa ɗan adam, zai jarrabe ka da samu, sana akwai kuma rashi. Abu guda biyu, a jarrabe ka da samu, sana a jarrabe ka da rashi. Wayannan ababen guda biyu su ne Allah ya fara haɗa, ya ce fa'ammal insanu idza mabtalahu rabbuhu. Amma ɗan adam idan Allah ya jarrabe shi, fa akramahu wa na'amahu, fa yaqulu rabbi akramani. Wa amma idza mabtalahu fa qadara alaihi rizqahu fa yaqulu rabbi. To in aka jarraba ka, in aka baka, ka san jarrabawar da ke ciki shine jarrabawar da aka yi maka a gani za ka yi godiya ga Allah ta hanyar aiki mai kyau ko ba za ka yi ba.
Sannan in an hana ka, jarrabawar da aka yi maka shine a gani za ka haƙura ko ba za ka haƙura ba. To wasu an ba su don su yi godiya ga Allah ta hanyar aiki mai kyau, sun kasa cin jarraba. Wasu kuma an hana su don su haƙura, sun kasa me? Sun kasa haƙuri. Ya baka don ya gaya za ka yi kai godiya, jarrabawa ce. Ya hana ka don ya gaya za ka yi kai haƙuri, jarrabawa ce. Sannan abu na uku da na huɗu, ba ya kawo ka duniya ba, ya jarrabe ka da doka ya ce ka yi, sannan ya ce maka kuma ka bari. Wannan duk jarrabawa ce ƙiri-ƙiri. A cikin jarrabawar sai a kawo ababen da su zuciyarka take so, sai a kewaye ta da shi, sai a ce kakka yi. Sannan a kawo ababen da zuciyarka ba shi take so ba, sai a ce shi za ka yi. Yanzu ana sanyi, lokacin da bacci yake da daɗi, ƙiri-ƙiri kana ji limami ladan na kiran sallah, haka za ka haƙura ka yanke baccin ka taso ka zo ka yi sallah. Kuma gari ya waye, Allah ne kaɗai zai kashe wa mutum uwa ya kashe mai uba. Kuma wallahi a zahar na yi dole ka ɗauki buta ka yi alwala ka tafi sallah. In ka ce ai ba zai yiwu ba, ta ya zai kashe mun uwa da uba da safe? Kuma yanzu a ce wallahi ka nemo wata rigima kuma. Allah ne kaɗai zai ma wannan. Sannan abu na biyar, ya jarrabe ka in kai aikin laifi kuma yana so ka koma gurin shi ka tuba. Wa'annan su ne. To ita wannan duniyar, wato ka fahimce ta, abu na farko shine ad-dunya zatu umrin qasir. Sai Allah ya sanya ta wani waje ne na rayuwar da yake ba dogo ba, musamman ga al'ummar Annabi Muhammad. Inda Annabi Nuhu Allah ya ba mu labari cewa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi falabisa fihim alf sanatin illa 50 ama, shekara 950. Mu kuma wannan al'ummar Annabi ya faɗa cewa mafi yawancin rayuwar mutane daga shekara 60 zuwa 70 ne. Wannan yasa Allah ya mana hanyoyi na falalar aikin da ba a yi ma al'ummar da ta gabata ba, saboda ba mu samu tsawon rai irin nasu ba. Allah ya faɗi cewa yawma taqumu as-sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a, sai ce kadhalika kanu yufakun. Sannan da ya ce zuyina lin-nasi hubbu shahawati, an ƙawata wa mutane san abubuwa na sha'awa, wato minan nisa'i akwai mata, wal banina da 'ya'ya, wal qanatir al muqantarati da dukiya kuɗi, min az-zahabi wal fiddati zinari da azurfa, sannan wal khailil musawwama da kosassun dawakai, in yanzu ne jibga jibgan motoci, wal an'ami wal haras da dabbobin ni'ima ga gonaki. Allah da ya gama sai ce zalika mata'ul hayatid dunya, wannan duka jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu inda ka fahimci duniya gida ne na ruɗu. Na rantse muku da Allah, babu ɗan adam ɗin da zai duniya ya ce ya samu kaf abin da yake so a cikinta. Shi yasa masu magana suke cewa law kanatid dunya tadumu li ahliha, da wani ɗan adam ya dawwama a duniya girmamawa ne, to lakana Rasulullahi hayyan wa baqiya. Da ba ɗan adam ɗin da ya cancanta Allah ya mai haka kamar Annabi Muhammad. Allah ya faɗa mana ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, ya ku mutane ku ji tsoron Ubangijinku. Sai ya ce wa yawman, ku ji tsoron wani wunin da la yajzi walidun an waladihi wala mauludun huwa jazin an walidihi shay'a. Ku ji tsoron wani wunin da mahaifi ba zai iya saka ma abin da ya haifa da wani abu ba, ko shi wanda aka haifa ba zai iya saka ma da wanda ya haifa da wani abu ba. Sai Allah ya ce inna wa'adallahi haqqun. Wallahi alƙawarin Allah fa da yayi na cewa rayuwar nan za ta ƙare, zai tashi mutane, za a tsaya gaban shi, wannan alƙawarin fa gaskiya ne fa. Wala taghurrannakum alhayatud dunya, kakku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku. Wala yughurrannakum billahi algaru, kakku bari kuma mai ruɗu shedan shi ma ya ruɗe ku ya zo ya raba ku da Allah. Haka Allah ya sake irin wannan kirin cewa ya ayyuhan nasu inna wa'adallahi haqqun wala taghurrannakum alhayatud dunya wala yughurrannakum billahi algaru. Kada ita duniyar ta ruɗe ku, mai ruɗin kada ya ruɗe ku. Shi yasa a gaba Allah sai ce inna shaytana lakum aduwwun fattakhizuhu aduwwa. Shaydan maƙiyinku ne, ku ma ku riƙe shi a matsayin maƙi. Sana abu na huɗu, daru tarafin wastimta'in, gida ne na wato takama da ni'ima da kuma jin daɗi. Shi yasa na faɗa a wasu munasabobi, in ina cewa mutane Talauci yana da advantage, yana da disadvantage. Wasu sai su ce me amfanin talauci? Wani ma in ya tashi da safe bai karya ba su yayi miƙa ce Allah ya tsinewa talauci. Allah ya ji kan ƙala rawu ya ce wai Allah ya yi hikima da ya ɓoye kansa ba mai ganin sa. Ya ce wallahi da in gari ya waye wani bai karya ba can zai tafi je zage-zage. A ya sa mutum ya tashi ba kawai in ya ga garin ya abin nan ya masa ɗaurin daimin minti ya zarge sama ya sai ce kawai amma tashi alƙiyama yanzu. Yasa an kaji ana rigima da mutum ya ce sama da ƙasa ta haɗe, to la dama bai da komai a tsakiya ne. Mutum da bai da komai a tsakiya ta haɗe mana. Ta gani? So mala'u manyan gari, maganar da wani malami ya faɗa, ko gari aka zo aka ce an sa doka ta musulunci, idan akan ku talakawa take aiki ba ta aiki kan manya, ku rabu da su, ku ƙyale su. Ku dai ku tsaya ku bari dokar ta aiki a kanku, manyan ku ƙyale su. Yayin da ba ku ga Abdullahi bin Ubay bin Salul ba da yawa matar manzon Allah kazafi, ka je ka binciki littattafan tarihi kaf, da Hassanu bin Sabit da Hamnatu yar uwar Zainab bintu Jahash da Mistah, an kamo su an musu bulala ta kazafi. Amma shi Abdullahi bin Ubay bin Salul, Allah ce wallazi tawalla kibarahu minhu, wanda ya jibinci girman al'amarin shi ka ƙyale shi sai mun hada a lahira. Je ka karanta duk littattafan tarihi, babu inda annabi ya kamo shi ya tsaye mai da haddi. To yanzu mutanen yanzu da ba tarbiyya wasu ke da shi ba, wallahi da annabi yana da haka za a ce to da ganin shari'an nan ka san ba ta Allah ba ce. In ta Allah ce to dan me aka tsayar ma da su wayancin hukunci su wayannan aka ka a'a, shi ya zama alotsiya alodanja ne, yana da mutanen da suke fushi da fushin shi, to taba shi matsala ne. Shi yasa Allah ya ce wannan kan ƙyale shi sai mun haɗu da shi a lahira. Da kuma kaga wanda Allah ya ce a ƙyale shi sai an haɗa a can, ka kosar rigima kuwa, rigimar babba ce kuwa, rigimar babba ce. To ɗaya daga cikin ni'imar ita ce, na faɗa ma mutane na ce Allah dai ba zai yi halicci abu ba babu hikima. Tunda ya wadata ya kishiyan wadata, yadda ka yadda wadatar akwai hikima, to kishiyarta ba akwai hikima. Sai na ce 95 cikin 100 ko 90 waɗanda suke samun dama su yi addini tun da Allah ke aiko annaba marasa kuɗi ne. Shi yasa 10% ne ake samu cikin manya masu kuɗi da masu mulki suke tsayawa su yi addini. To kar ka yadda kai baka ci komai a duniya ba, ka je lahira ka ci bugu. Su in sun ci bugu a can ƙyale su, sun ci wani abu a nan. Ko kuwa ka karanta Qur'ani ka gani tun daga bangon shi zuwa bangon shi, tun da Allah ke aiko annabawa tun daga kan annabi Nuhu har na ƙarshe annabi Muhammad, duk waɗanda suka yi rigima da annaba manyan gari ne masu kuɗi da masu mulki. To ƙyale su har sai da ta kai Allah ya ce wa idza aradna an nuhlika qaryatan, idan muna so mu hallaka wani gari amarna mutrafiha, sai mu umarci manyan garin sai mu ce su ba Allah. Maimakon su ba Allah fa fasa fiha, sai su kama fasikanci a cikin garin, duk wani aikin banna su za su daure masa gindi. Allah sai ya ce fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Daga nan sai azabar Allah ta tabbata akan su, sai mu darkake su darkakewa. Me yasa Allah ya gargaɗi akan Walid ibn Mughira ya ce wa Annabi zarni wa man khalaqatu wahida, ƙyale ni da wannan wanda na halicce shi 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 kadai, waja'altu lahu malan mamduda, na shimfiɗa masa dukiya shimfiɗaɗɗiya, wa banina shuhuda, ga manyan ƴaƴa ta yadda ba zai yi wa ajiyo gwamnati ba babu su, wa mahattu lahu, duk wanda Allah ya ce yana da kuɗi, an kana zamalin Allah ya ce, in baka san zaba da su ka je ka tambayi malaman lugar larabci. Rahamar Allah da yake ta cika ta batse, Allah in ya tashi a Qur'ani sai ce wa rabbukal gafuru zur rahama. To shi yasa wannan saboda da gaske yana da kuɗi, Allah ne da kanshi ya ce an kana zamalin, saboda yana ganin yana da kuɗi yana da ƴaƴa. To wannan sai da ta kai Allah ya ce wa mahattu lahu tamhida, ni na shimfiɗa masa arziki shimfiɗa, summa yatma'u an azi, sannan tare da haka yana kwaɗayin ma mu ƙara masa arzikin inji Allah. Amma ya ce kalla innahu kana li ayatina anida, gashi ya kan gare mu, Allah ya ce sa'urhiquhu sa'uda, ya jira abin da zai biyo ba. Manya kenan. To wannan shine abu na huɗu. Gida ne Ga waɗanda yake wayannan ɓangaren za su sakata su wala su yadda suka ga dama a cikinta, su karya wanda suke so, su tashi wanda suke so. Shi yasa wani gurin Allah sai ya ce wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Sana abu na biyar, duniyan nan daru igwa in gida ne na batarwa. Ka sani cewa kana da wani babban maki. Yanzu nan dan Allah a gama karatun nan ka tashi tinkis tinkis zaka tafi gida, kana kan hanya kawai sai kaga jami'an tsaro sun yi ram da kai, an je an tsare ka yau Lahadi, gobe Monday sai kotu. Kana zuwa kotu kawai sai kada an ce an yanke maka hukuncin kisa, ko za ka tafi life in prison ka zauna has. Daga baya sai Allah ya sa sai ka kuɓuto. Da ka kuɓuto sai ka gane ai ga wanda ya kulla maka sharrin da aka kama ka kotu aka je aka yanke maka hukuncin life in prison. Dan girman Allah, wanda ya maka haka za ku sake shiri da shi? Eh, to shi fa shi dan da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi Adamu, aka ce ka mai sujjada, ya ce ba zai yi ba. Ya ce kai ma Allah ka san ba zai yi ba, ka halicce shi da wuta ni da ƙasa kuma ka ce in mai sujjada. Sannan ya ce ƙala a ra'aitaka, wala haka ya nuna Allah ya ma Allah wulaƙanci, ya ce kai Allah baka ganka ba. Sannan ya dawo nuna annabi ya ce hadha alladhi karramta alayya, ba dai wannan wanda ka ɗora shi a kaina ba ka ci yafi ni. La in akartani ila yawmil qiyamati, wallahi in kai mun jinkiri zuwa ranar tashin alƙiyama, la ahtana kanna dhurriyatahu illa qalila, ni kuma sai na hallaka zuri'ar sakaf sai yan kaɗan daga cikin su. To ka san wane gida kake, kana da maƙiyin da shi ba life in prison yake so ya kai ka ba, wuta yake so a shiga a dawwama. Ka san ina kake tukunna. Wannan shine abin da yake so yi. Qala, sai Allah ya ce masa qala zhab, ce ka faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfura. Duk wanda ko ya bi ka a cikin su, wallahi yana da sakamakon jahannama, sakamako cikakke. Sannan Allah ya ce wastafzid man istata'ata minhum bi sautika, duk wanda ka samu dama ka fusge shi da sautinka, wa ajlib alaihim bi khaylika, ka kai musu farmaki da sojojinka na ƙasa, dawakanka, sannan wa rijlika, da sojojinka na ƙasa, sannan wa sharikuhum fil amwali wal auladi, ka yi musharaka da su a cikin dukiyarsu da 'ya'yansu, sannan wa iduhum, kullum kai ta sa musu guri. Amma Allah ya ce wa ma ya'iduhum ash-shaytanu illa gurura. Amma duk rudin da duk abin da shaytan zai sa maka rudu ne kawai, gurur ne, rudu ne. To da ka fahimci duk wannan yana cikin ibtila'in, akwai wani babban makiyi da kake da shi kuma bai ɓoye ƙiyayyar ba, da haka Allah sai da ya faɗa maka kuma kai ma ya ce maƙiyi ne, kai ma ka riƙe shi maƙi. Shi kawai hammansa yaya za ka yi ya raba ka da Allah a je lahira ka shiga wutar, ka zama da kai da shi abokin zama ne a wutar jahannama din din din. To shi ya samu abin da yake so, shi kenan. Sannan abu na shida, daru dalalin wa ne, gida ne na bata da kuma ɗagawa. Allah ya kawo wata ƙa'ida guda ɗaya ta duk mutumin da yake son ya haɗu da Allah kada a riƙa ƙurƙuma rigima, cewa wa amma man kafa maqama rabbihi, wanda da yake jin tsoron tsayawa gaban Allah bai so a yi rigima, to wani hannafsa anil hawa, ka hana zuciyarka abin da take so, to lokacin ne zaman to fa innal jannata, aljanna ita ce za ta zama ku kishiyar abin. Da zaran ka ce duk abin da zuciyarka take so sai ka aiwatar, to kuma matsala za ta biyo baya kuwa. Shi yasa Allah ya ce wa amma man daga wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'awa. Sana abu na bakwai, wannan duniyar da mutane suke ganin ta daru khizyin, gida ne na kaskanci da kuma tsinuwa ga waɗanda suka kangare ma Allah subhanahu wata'ala. Allah ya faɗi cewa fa adaqahumullahu al-khizya fil hayati ad-dunya wala adhabul akhirati akbar law kanu ya'lamun. Sannan da ya zo maganar Fir'auna ya ce wa atba'anahum fi hadhihi ad-dunya la'ana, muka biyo musu da tsinuwa a wannan duniyar, wa yawmal qiyamati hum min al-maqbuhin, ranar alqiyama kuma suna daga cikin waɗanda sai an munana musu waɗanda suke ciki. Sana abu na takwas, tare da haka kuma duniyar haka Allah ya sa ta darul iktisabil hasanat, Wal ma'isha at-tayyiba, gida ne da Allah ya sanya shi wato na ai aiki mai kyau da kuma rayuwa mai daɗi. Gida ne da Allah kuma tare da haka ya sanya tsarin, ba ya fito da Annabi Adamu duniya ba, to kuma duk wanda ke so ya haɗu da Allah lami lafiya lau, kana so ka haɗu da Allah, to ba kuma wata hanya da za ka bi daga duniyar, dole sai ka bi wata gada, ita ce ta mutuwa. Babu. To sai aka ɗauki duniyar yanzu aka sa ta kaman wata teku ce da za a tsallaka zuwa can ita duniyar. To sai zamanto yanzu abin da ake so ka yi a cikinta shine aiki mai kyau. To a ƙarƙashin wannan aikin ne mutane da yawa sai suka ruɗe, da yawa sai muka ɗauka cewa lokacin da ake maganan jin daɗin duniya yana da magana da alaƙa ne ka samu wani ƙaton gida ya girma unguwan nan duk naka ne kai kaɗai. Wasu sai suka ɗauka jin daɗin yana da alaƙa a ce duk wata latest mota da za a yi, ko ya zamanto kana iya zuwa kamfanin mota ma ka ce a yi maka motar da yake in ban da kai ba wanda yake da ita a duniya. Kana iya zuwa duk ƙasar da ka ga dama. A safe ɗinka a gida ko banki duk wani kuɗi da yake manya a duniya kana da shi. Sannan kana cin abin da ka ga dama, ka auri matan da ka ga dama. Wasu sai suka ɗauka wannan shine muntaha na wallahi wannan ku fahimci ba shi ke sa jin daɗi bai sa hankalin ɗan adam ya kwanta. Akwai wanda duk sai ya gama wannan ya tara wannan, Allah ya ce inna ladaina ankalan wa jahima, mu kuma a gurin mu akwai sasari da mari da za mu sa a ɗaura mutum da shi. Sannan wa ta'aman za gussatin, da abinci da yake ma'abucin makura, sannan ga azaba mai raɗaɗi. Yanzu ƙasashen Turai waɗannan ababen da ake faɗa maddi, ai duk akwai su. Za ka ga sun gina titi, sun gyara kamfaninnika, sun yi waye, sun yi waye. Shi yasa kullum muke cewa kana musulmi, ran da duk ka zo ka ce za ka tsara rayuwarka ta zama daidai da wanda ba musulmi ba, to ka samu matsala. Yanzu a tsarinka dole ka fito kai sallar asuba. In an gama sallar asuba akwai azkar. Mafi karanci kana buƙatar a awa 24 ya zamanto in san samu ne kana da musulmi, ƙur'ani ya zama yana da awa ɗaya ko rabin awa a ciki. In ka taho gurin aiki akwai azhar, akwai la'asar, akwai mai magariba. To shi fa wancan ƙidirin duk bai da wannan fa. Ba maganan in ya tashi da safe ya sallar asuba, ba maganan a wajen aiki azahar ko la'asar. In ka je ka dawo ga magariba ga isha'i, wannan salloli biyar kawai a wuni. To shi kuma in ya je in lokacin aiki ya tashi sai dai ya tafi stadium ya ga ina ake wani wasa wanda zai ɗebe mai kewa. Me yasa tare da waɗannan ababen da muke gani ma na ido, amma za ku ga mutum a ƙasashen Turai bai rasa abin da zai ci ba, bai rasa abin da zai sha ba. Wani ma a gidan shi zaka ga ya tara mata daban-daban, duka shi yake da alaƙa da su. Amma sai ka ga daga ƙarshe sai a ce maka wai ya kashe kansa, saboda wallahi ya rasa abin da zai kwantar mai da hankali a duniya. Me yasa? Saboda rayuwa ce da babu Allah a ciki. Tun da babu Allah a ciki, maganan hankali ya kwanta bata mata so ba. Yana sun yi wani inji ba, wayan kana so ka kashe kanka sai ka shiga cikin injin din, sai ka rufe, sai ka danna, da ka danna ko zai kashe ka, shikenan. Yanzu sai da ta kai a ƙasashen Turai yanzu an fara buɗe santoci, duk wanda ke so ya kashe kansa saboda abin ya yawaita a ɗaiɗaiku, to ka maimakon ka kashe kanka ba a sani ba, to ka taho santan, likita da kanshi zai baka poison ɗin da zaka sha. Kaga mutum ya taho da matarsa da abokinsa, ana mai bayani ga irin gejin gubar da za a bashi ya sha. Bai farasa abin da zai ci ba da abin da zai sha ba. Ga matarsa a gefe tana lallashinsa, tana cewa ya haƙuri, in ya tafi za ta kula mai da motarsa da magensa da karensa da waye da waye, saboda rayuwa ce da babu Allah a ciki. So mutane sai suka tafi neman mai zai kwantar musu da hankali a cikin irin waɗannan ababen, bayan ko ba su ke sa hankali ya kwanta ba, ba su ba ne. To da haka ƙarƙashin wannan ne Allah sai ya ce ƙul ya ibadiyal ladina amanu taqu rabbakum lil ladina ahsanu fi hadhihi ad-dunya hasana wa ardullahi wasi'a innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan. Duk mutumin da ya aiki mai kyau, yana namiji ko mace, Allah rantsuwa ya ce falanuhyiyannahu, wallahi sai mun rayar da shi hayatan tayyiba, rayuwa mai daɗi. Kuma ɗauko ka gani, haɗa, in aka ce maka wannan mai arziki ne, wannan babban mutum ne, yana da muƙami, amma wannan yana da wannan ɗan kasuwa ne, wannan yana da alaƙa da addini, wannan bai da alaƙa da addini, wannan yana da alaƙa da addini, wannan bai da alaƙa da addini. Ɗauko su, haɗa su, ikon fiyarin ɗin rayuwarsu. Na rantse maka da Allah sai ka ga da natsuwarsu da kwanciyar hankalinsu ba iri ɗaya ba ne. Haɗa da kyau ka gani, haɗa da kyau ka gani. To a cikin wannan ne duk wanda ke son hankalinsa ya kwanta, Allah rantsuwa ya ce man amila salihan, duk wanda ya aiki mai kyau, mace ne shi ko namiji, sai ya ce fala nuhyiyannahu, wallahi sai mun raya shi rayuwa mai daɗi, sannan sai mun saka masa da mafificin abin da ya na aiki, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu. A ƙarƙashin wannan, mutane suna ta fama da talauci da kukan talauci, wanda na faɗa a Kaduna a wata munasaba, na ce tabbas an shiga wani yanayi, amma ga wasu a ji tsoron Allah, wanda ba su shiga yanayi ba su daina kuka. Sannan kuma koyaya kake, in ka ɗara wani ka taimaki wani. Na ce a nan a shekarar da aka shiga korona aka kulle mutane, daidai lokacin da ya zama dama ce da masu kuɗi bari su amfani da ita su ƙara kuɗi. A ƙasashen Larabawa dama ce da masu kuɗi bari su fito da kuɗinsu su yi aikin Allah, su taimaki mutane. Haka ake, eh, haka ake. Talauci, kullum ina faɗa, kada mutane su dogara da cewa talauci, talauci, talauci har ya zamanto shine sababin da zai sa su ce ba za su ba Allah ba akan wannan. Yanzu idan mun zo ga Ramadana na zuwa, in ka ce za ku ɗauki kuɗi za ku sa a gidan rediyo a inda ake da buƙata. Yanzu akwai jihohin da suke suna fama da matsalar tsaro. Asali mutanen da ke gurin wajibi ne a je a karantar da su addini. Harkar tsaro ta sa ba za a iya zuwa ba, don kar ka je a ran maka wadda kumatu a daƙume ka. To ya za a yi? To 70% ko 80% na mutanen ƙauye suna sauraron rediyo fiye da mutanen gari. To a sa saƙon addinin da zai kai musu, sai wani zai ce maka wai da wannan karatun da za ku sa isar da saƙon Allah, wai a ba mutane su ci abinci, a fasa addini. Shine logic ɗinsa. Sai ya zamanto mutane hatta abin da ya shafi lamarin Allah to a bashi saboda uzurin abin da za su yi mai za su ci. Maganan addini ma kwata-kwata a batta. Na rantse muku da Allah, talaucin da muke fama da shi, wallahi sahabbai sun yi fama da talaucin da ya fi namu, amma wallahi wannan bai zama uzuri ba na bari su fasa bin Allah saboda uzurin talauci. Na farko, rayuwar da suka yi a Makka bayan arziki da suke da shi, da suka tashi za su bar Makka za su tafi Madina. Ka kalli mai arziki, ka kalli mai arziki irin Abubakar Siddiƙu, haka ya fita daga garin wa Makka zuwa Madina babu ko sisi saboda ya tsira da addini. Hadisi ya tabbata, bari ja hadisai guda biyu in kawo su saboda ana nuna mun cewa kamar lokaci yana hararar. Hadisi ya tabbata, hadisin Abu Huraira. Abu Huraira yake faɗa, yake cewa wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zati yawmin aw lailatin, a wani dare ko wata rana, a lokacin da bai tsammanin zai iya cin karo da mutum ba. Fa'ida huwa bi Abi Bakar da Umar, kicibis kawai sai ya ci karo da Abubakar da Umar. Da ya ci karo da su, faƙala sai ya ce musu: ma akhrajakuma min buyutikuma hadhihi sa'a? Me ya fito daga gidajenku da daddare a daidai wannan lokacin? Ƙala, sai Abubakar da Umar suka ce: alju'u ya Rasulullahi. Abubakar fa da Umaru Sun fito daga gida, an bar Makka an tafi Madina saboda babu abincin da za a ci da daddare. A lokacin da manzon Allah bai taɓa tsammanin zai ci karo da su ba, kawai ya ciki da su. Ya ce masu, me ya fito da ku daga gida wannan lokacin? Suka ce, alju'u ya Rasulullahi, wallahi yunwa ce ta fito da mu daga gida. Ƙala, sai manzon Allah ya ce, wa ana wallazi nafsi biyadihi la akhrajani alladhi akhrajakuma. Annabi ya ce, na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, abin da ya fito da ni daga gida, ya fito da ku daga gida, ni ma shi ya fito da ni daga gida. An tafi Madina ba ko sisi. Sai ya ce masu, ƙumu, ku tashi. Faƙamu ma'ahu, sai suka miƙe tare da annabi. Fa'ata rajulan min al-ansari, sai suka tafi wani gidan mutumin Madina. Tunda mun faɗa mun ce daga cikin dalilai guda huɗu da yasa Allah ya aiko annabi cikin Larabawa a farko, Balarabi tun a jahiliya zai iya zina, ya tata, ya shan giya, ya shirka da Allah, amma ba zai ma ƙarya ba. Wannan yasa da addini ya zo suka ɗauki addinin yadda annabi ya saukar suka isar da shi. Sannan abu na biyu, mutane ne wanda suke jarumai sadaukai, suna faɗa mara dalili. Shi yasa da annabi ya zo da addini da suka karɓa addinin sai suka yi faɗa mai dalili. Abu na uku, mutane ne da Allah ya ba su ƙuwatu zakira, ƙwaƙwalwa mai mugun ƙarfi wajen haddace abu. Balarabe a jahiliya zai iya faɗa ma kakansa na 100, shine ɗan wane, shine jikan wane, kakansa wane, kakansa wane. Shi yasa da Ƙur'ani ya fara sauka suka mai wata irin hadda ta ban mamaki. Sana abu na huɗu, suna da karamcin da in ka zo kana baƙo, Balarabe zai kwana 3 yana ciyar da kai, ba zai tambaye ka ba. Sai ya ga ran na huɗu baka motsa ba, to nan ne ba zai fara tambaye ka wai daga ina kake, ina ma zaka je. Shi yasa ko ga da suka zo Madina, wayanda suka baro Makka, ba wai hijira kawai suke yi ba daga Makka su taso su taho Madina. In mutum ya taho Madina fa, sai wannan yana ja yana shi zai tafi da shi gidansa ya karɓe shi a matsayin baƙo. Wannan yana ja, daga ƙarshe za a ce sai an yi ƙuri'a ma waye zai tafi da baƙon. Haka suka yi. To shi yasa sai manzon Allah ya tuna ya ce, a'a, ku tashi mu tafi gidan wane mana. Fa idza huwa laysa fi baiti, da suka je ba su same a gida ba. Falamma ra'athu almar'atu qalat, lokacin da matar ta gansu sai ta ce, marhaban wa ahlan, barkan ku da zuwa. Fa qala laha rasulullahi, sai manzon Allah ya ce mata, aina fulanun, ina mijinki yake? Qala, sai ta ce, zahaba yasta'dhibu lana min alma'i, ya je ya nemo mana ruwa mai daɗi. Shikenan, ijja al-ansaru, sai ga wannan ban ansaran ya dawo. Fa nazara ila rasulillahi sallallahu wa sahibihi, sai ya kalli manzon Allah, ya kalli Abubakar da Umar. Thumma qala, sannan sai ya ce, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ma ahadun al-yawma akrama adyafan minni. Yace na gode ma Allah da yasa baki suka sauka a gidana masu karamcin da duk duniya ba su sauka gidan kowa ba sai gidana. Qala, sai mai ruwa ya ce, fantalaka, sai ya tashi. Faja'ahum bi isqin fihi busurun wa tamrun, sai ɗauko dumbujan dabino, akwai wanda ya bushe, wani ya kusan nuna, wani bai gama nuna ba. Faqala, sai ya ce masu, kulu min hadhihi, ku ci daga wannan. Da ya ajiye wannan da wa akadal mudiyati, sai ya ɗauki wuka. Da ya ɗauki wuka, manzo Allah ya gane abin da zai. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, iyyaka wal haduba, ina maka kashedi, kakkaje ka ɗauko wacce tafi kowace girma da ƙiba da mai cikin dabbobinka ka yanka. Tunda Allah ya ce wata waqiruhu, to daga cikin tauƙirin in annabi ya zo gurinsa abin da ya fi komai ƙima suke ɗaukowa su bashi. Fa zaba halahum, sai ya ɗauko akuya yanka, aka ɗauko gurasa aka yi farfesu. Fa akalu min ash-shati wa min zalika al-izqi, suka ci wannan dabinan, suka ci wannan naman, wa sharibu, suka sha ruwa. Falamma an subi'u shubi'u, lokacin da suka ƙoshi daga wannan, suka ci suka sha suka ƙoshi. Ƙala, sai manzon Allah ya ce sai da na Abubakar da Umar, ya ce, wallazi nafsi biyadihi, annabi ya ce na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, ya ce musu, latus'alunna an hadha an-na'imi yawmal qiyama. Ba fa ni'imar rayuwar ba gaba ɗaya ba, yanzu ba sun fito daga gida ba suna jin yunwa.
Yanzu sun samu abinci, sun yi mai, sun ci sun ƙoshi, za su koma gida. Manzo Allah ya ce, to na rantse da Allah, wannan ni'imar kaɗai sai Allah ya tambaye ku akan ta gobe alkiyama. Ya kuma raguwar ni'imar da Allah ke ma ɗan adam a rayuwa, ni'imar da ya ce wa in ta'uddu ni'imatallahi, inda za ku ce za ku ƙirga ni'imar da Allah ya muku ba za ku iya ba, amma Allah ya ce sai ya yi tambaya a kanta. Wannan kenan. Da haka wannan yake nuna maka cewa an yi fama da matsala a baya. Yanzu hadisin Amr bin Auf al-Ansari yana ba da labari cewa manzan Allah ba a Aba Ubaida bin al-Jarrah ila al-Bahrain ya aci bi jizyatiha, ya aika Abu Ubaida ya tafi Bahrain ya zo da jizya, abin da aka yi yarjejeniya za a dinga ba waɗanda ba musulmi ba, musulmi za su, waɗanda ba musulmi za su dinga bayarwa ƙarƙashin daular musulunci. Me zai faru? Da Abu Ubaida ije idawo, wa kana Rasulullahi wa salaha ahlal Bahrain wa amarra alaihim al'ala bin al-Hadrami, faqadima Abu Ubaida bimalin min al-Bahrain. Da Abu Ubaida ya dawo da wannan dukiyar daga Bahrain, fa sami'at al-ansaru bi qudumi Abi Ubaida. Da mutanen Madina suka ji labarin cewa Abu Ubaida ya dawo, fawafat salatar subhi ma annabi sallallahu alaihi wasallama. Shikenan sai ga masallaci a ranan ya cika da mutane dankam, an ji labarin an zo da kaya. Shikenan falamma salla bihim al-fajr in sarafa fata'arradu lahu. Da annabi ya gama sallah sai mutane suka gitto masa. Yana gama sallah ya ju, tunda ka san dama a sallah annabi yana gani ta gaba da baya, sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama sallah ya waigo ya kalli an shaƙe masallaci, sai manzon Allah kawai ya murmushi, sallallahu alaihi wasallama. Da manzon Allah ya yi murmushi ya gane ainihin wato karatun, sai yake ce musu, a azunnukum qad sami'tum anna Uba Ubaida qad ja'a bi shay'in. Yace ina ganin kun samu labarin tabbaci Abu Ubaida ya zo da wani abu. Qalu, suka ce, ajal ya Rasulullahi. Sai ya ce musu, to fa abshiru wa amillu ma yasurrukum. Anan ne sai manzon Allah ya ce wa sahabbai, mal faqra akhsha alaikum. Ya ce wala bana jiye muku tsoron talauci. Sai ya ce walakin akhsha alaikum an tubsata alaikum ad-dunya. Abinda ma nake jiye muku tsoro nan gaba shine a buɗe muku duniya. Fatanafa kama busitat ala man kana qablakum, kama yadda aka buɗe ta akan wanda suke gaban ku. Fatanafasu fiha, da kun kama tsere tsere akan ta, to sai ta hallaka ku kuma yadda ta hallaka wanda ke gaban ku. Dan Allah, yanzu at-tanafus din mu akan addini yake ko akan duniya? Akan duniya. Shi yasa muka samu matsala. Yanzu lokacin da ɗaya daga cikin wata mata, Fatimatu binti Qais, mijinta ya rasu, ai ta zo, annabi da ya ce mata je gidan wane ki idda, ya ce mata a'a, je gidan Abdullahi bin Umm Maktum ki idda. Da ta gama, mutane uku na neman ta, akwai Muawiya, akwai Usama, akwai Abu Jaham. Sai ya ce mata amma Abu Jaham to darrabul linsa, dukan mata yake. Ya ce mata amma Muawiya fa su'ulukul la mala lahu, ba shi da ko sisi, in za ki aure shi to ki san wa kika aura. Fa wayannan fa sahabbai ne fa. Ga hadisi na ƙarshe, hadisin Abi Hazim daga Sahal bin Sa'ad, anna mar'atan ja'at Rasulullahi fa qalat, ya Rasulullahi, ji'tu li ahaba laka nafsi. Mace ce ta zo wajen manzon Allah ta tsaya ta ce, ya Rasulullahi, na ba da kaina gare ka, in kana so ka aure ni. Fa nazara ilaiha Rasulullahi fa sa'ada nazara, annabi ikalle ta, wa sawwabahu, ya kalle ta daga sama har ƙasa. Sun mata a ta'a ra'asahu, sannan sai annabi ya sunkuyar da kansa. Falamma ra'at mar'atu annahu lam yaqdi fiha shay'an jalasat. A wata ruwayan sai da ta miƙe ta tsaya tsayuwa mai tsawo. Bayan ta tsaya tsayuwa mai tsawo, manzon Allah bai ce mata komai ba, sannan sai ta samu guri sai ta zauna. Sai malamai suka ce da ta zo ta ce tana son annabi, ta ba da kanta ga manzon Allah, idan manzon Allah yana son ta ya aure ta. Annabi ya kalle ta ga sama har ƙasa, bai ce mata komai, ya sokar da kansa, bai yi magana ba. Hikimar da ke ciki, inda annabi ya ce bai santa, To ba yadda za a yi annabi ya ce bai san wani abu a duniya wani ya so wannan abu. Shi yasa da annabi ya zo wuce ya ga wani ya sa zinarin azurfa ko zinarin a zofan zinari, sai manzon Allah kawai bai mai wa'azi ba, saboda ya san shi yana halattar majalisi, sai ya kama shi kawai ya murɗe shi, ya ɗauki zoben ya jifa da shi. Sai bayan da annabi ya wuce aka ce ka ɗauki zoben mana ka je ka yi wani amfani da shi ko ka siyar ko wani abu, ya ce haba, annabi ya kama ni ya cire abu a hannuna ya jifa da shi kuma in sake ɗauka, ai bai yi wa ai. Ba maganan waye ya siyar ko tun da dai annabi ya yi watsi da shi, ba yadda za abin da annabi ya cire da hannunsa ya wurgi da shi shi ya ɗauka, wala ba zai iya ba. To da wannan matar ta zauna, fa qama rajulun min ashabi, sai wanda daga cikin ɗaliban manzon Allah ya ce, fa qala ya rasulullah in lam yakul laka biha haja, to wannan matar da ta zo in baka da buƙata fa zawwijini ha, to dan Allah ni auren man da ita. Fa qala, sai ta hal indaka min shay'in, to akwai wani abu da za a samu na sadaki? Fa qala, sai ce la wallahi ya rasulullahi, ba komai. Sai ce to izhab ila ahlika fanzur, ka je wajen iyalanka ko mutanenka ka duba hal tajidu shay'an, ko za ka samu wani abu. Fa zahaba thumma raja'a fa qala la wallahi ya rasulullahi ma wajadtu shay'an. Yaje ya dawo ya ce wala ya rasulullahi ba a samu komai ma. Qala, annabi ya ƙara cewa unzur, ka je ka duba walau khataman min hadidin, ko da zobe na bakin ƙarfe za a samu a matsayin sadaki, je ka nemo. Ku duba fa, aure za a yi amma ba mai. A wata ruwayar aka ce ai bai da komai sai mayafi ƙwaya biyu, ƙwaya ɗaya. In aka ce kuma za a bashi ta a matsayin sadaki kuma ya zama tsirara. Ko kun san a cikin sahabbai akwai sahabin da wallahi kaya ɗaya mallaka a duniya, in zai fito daga gida sai dai ya kulle ƙofa ya wanke kayan ya shanya ya samu guri ya zauna sai sun bushe ya ɗauko sannan ya sa. Haka suka rayu. So kada wannan ya zamanto uzuri. Yanzu har gurin karatuttuka ba za ka ga mutane ba su da lokacin zuwa, da uzurin wa talauci. Talauci ne hana su zuwa gurin karatu. Yanzu na faɗa a gurin karatu na ce yanzu ƙwallon nan da aka yi ta Najeriya, wani ya je ya rubuta wasiƙa wai alƙawari gaskiya ne, ya yi alƙawari ya ce in dai an ci Najeriya shi kuma sai ya rataye kansa. Tunda ko an ci Najeriya to fa alƙawari ba ƙarya ba ne fa, dole ya cika wannan alƙawarin. Sai ya rubuta wasiƙa ya ajiye kawai ya makale kansa. Wani a Sakkwato ɗazun nan wani ke faɗa mu ya ce unguwarsu abin ya faru, wannan ƙwallon da aka yi, wala musulmi ne shi da ya tashi fetur ya zuba ma kanshi, mutane na ɗauka kamar ko wasa ne, ba da gaske ke ba. Sai da ya gama bulbula fetur ɗin, wala malam ya tashi a shana, wai saboda baƙin cikin an ciwa. Dan Allah ku duba ku gani ababen da muka sama kanmu na damuwa wanda suke da alaƙa da wasu abubuwa ba su shafi Allah da annabi ba. Dan Allah da lamarin Allah da annabi muka damu da shi haka, dan Allah Allah zai mana mafita ko ba zai mana mafita? Zai mana mafita. Yanzu da Allah an sha zagin annabi a nan ƙasa ko ba shayi ba ko a wata ƙasa? Ka taɓa ganin wanda ya je ya rataye kansa saboda dan haushin an zage ma'aiki? Ka taɓa gani? Ka taɓa ganin wanda i babbake kansa saboda wai jin haushin an shiga wata alfarma ta Allah da annabi? Ka taɓa gani? Amma gashi yanzu ana samun irin waɗannan abubuwa. Saboda haka shawarar da muke ba mutane daga ƙarshe, ana nuna mun lokaci yayi. Shirin da nake yi, al'amari na rayuwa Allah ya sanya shi a karatun da muka yi na farko a masallacin ɗan uwa Malam Albaya. Na ce wani lokaci a tsarin rayuwa takan yi ka fara ta da matsala, daga ƙarshe Allah ya warware. Takan yi ka fara rayuwar ka ba mu matsala, Allah ya jarrabe ka da matsaloli, kowanne kuma yana da tashi hikima. Wannan yasa Annabi Yusuf ya fara rayuwa da matsala, ƙarshen ta ya zama ba haka ba. Amma Annabi Musa, mutanen da suka rene shi ya taso yana da aminci da su, kuma su suka kore shi, su suka nema daga ƙarshe da sanda Fir'auna ya fito, ai da ya samu sa'ar Annabi Musa, abin da ya fito yana so sai ya kashe shi da wanda suke tare da shi, Allah ne ya tsallakar da shi. Ana samun irin wannan a rayuwa. Da haka babban abin da za ka yi yanzu, kwanan nan ba ku ga wata mata a Zamfara ba wanda muka ɗauko kyatsanta muka ɗora a shafinmu.
Saboda yanayi na rayuwa babu abin da za a ci, sai da suka kai ganyen dankali wannan shi suke siyowa a ci. Wani lokaci dafuwan ma bai samu, yadda yake ɗanyensa ganyen dankalin haka ake ci. Suna da yara guda shida, ba su da lafiya, mijin ma yana da tarin cibi, bai da lafiya. Sai sun zo sun tattaro da kashin mutane da na dabbobi da ledodi, sun ƙona sun yi taki, an siyar 800 ko 1000, sannan ake iya samun ma abin da za a sarrafa. Amma wanda ya je ya ga firar da aka yi da ita, duk wanda ya gani sannan yan jarida ke fira da ita, duk kalma ɗaya biyu za ka ji ta ce sun gode ma Allah, haka Allah ya kawo abin a matsayin jaraba. Ba wani abu da ke nuna akwai wani raki ko kai kuka ƙara ga Allah, Allah ya musu wani abu wanda ba daidai ba. Da Allah da ta yi haƙuri a baya bayan jarraba wannan, Allah yanzu Allah ya yaye mata ko bai yaye mata? Tunda sai da aka samu kuɗi kusan naira miliyan 10, an siya masu gida miliyan 2.5, an siya masa kayan abinci da aka ajiye a sitansu ya kai kusan sama da miliyan 1, an siya masa kayan ɗaki na wajen miliyan 2 da wani abu, an siya masa kayan sawa, an musu kaza, an musu kaza. Allah bayan wahala Allah ya kawo mafita ko bai kawo ma? To Allah ka yi mana mafita ga baki ɗaya. Abinda kawai za ka yi ma Allah, in ya jarrabe ka da abu mara daɗi ka yi haƙuri, in ya jarrabe ka da ni'ima ka gode masa ta hanyar aiki mai kyau, sai a zauna lafiya. Allah kuma ya sa wa'annan abin da suke faruwa da mu na jarabawa, Allah ka sa mu ci jarabawa. Wannan shine. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ai akwai karɓa tambaya ma.
Eh.
Bari cirewa.
To.
Takbir. Alhamdulillah. Ya ce. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, Allah ta'ala ya saka da alkhairi akan abun da wato ya isar mana da shi cikin wannan aure. Fatan mu Allah ta'ala ya amfanar da mu abun da ya faɗa mana, kuma Allah ya sa abin ya amfane mu. Malam ya nuna mana cewa fa duk halin da ɗan adam yake ciki, to kar ya saki addini. Duk matsalar da kan shiga, kar ka saki addini. In ka saki addini, to shine babban asara. Kuma duk halin da kake ciki, ka gode wa Allah. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ainihin sa mu zama masu godiya, kuma ya yi mana damuwoyin da muke ciki. Malam kuma kamar yadda ya faɗa, akwai ainihin shafi nasa, ko in ce na ainihin wannan tafiya na karantarwa a Facebook. Shine in mutum ya sacin zai gani Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunna. Shi yasa ɗazu kafin a fara karatu na ce nakan so malam ya ɗan gaya muna me ake nufi da Asadus Sunna, za mu ɗan amfana waɗansu abubuwa. To don haka kafin miƙa abin magana ga malam, akwai tambayoyi da za a yi. Don haka in an gama tambayoyin nan, sai kuma malam ya abu na sai mai addu'a, sai a kira sallah domin a tada sallah. Domin a tayar da sallah. Ai akwai tambayoyi ga masu tambaya, insha Allah karim, a filin tambaya abu da yake. Na'am. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Da farko ina maraba da zuwan malam, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina so yin tambaya game da hadisin da malam ya magana na ƙarshe na wannan sahabi da wannan mata da ta zo gaban manzon Allah neman aure da sauransu. Tambaya na nan shine, ganin wannan hadisin, shin ya nuna kenan ba a kiyasce sadaki kamar yadda kuke ji kwanan nan ake ta yawo da wannan?
To, kamar yadda ɗan uwa tambayar da yake, saboda waɗanda suke bibiya ta social media, hadisin da muka kawo don ba da misali yanayin da sahabbai suka zauna, ta gashi annabi ya ce walau khatamun min hadidin. To rigimar da ta taso kwanan nan wajen ƙayyade sadaki cewa dole ya fara daga rubu'u dinari, ko da yana cin karo da karatun Malam Bakar Gumi, ina ganin cikin Kitabut Tauhid Malam Bakar Gumi da kansa yana magana akan abin da ya shafi masu takalilanci akan mazhaba. Malam Bakar Gumi, Allah ya ji kansa, Ba maliki ne a kotu saboda shi alƙali ne, amma ba maliki ba ne na ɗan sara da gatari, na ɗan gani kashe ne.
Amin ya Allah.
Shi yasa duk mutumin da yake da raddu, in ɗan izala ne, ya je ya duba ƙarƙashin wal khayla wal bigala wal hamira litarkabuha wa zina. Malam Bakar Gumi ya tabbatar da cewa ana cin doki. Da aka mai magana saboda me ya saba wa mazhabar Malikiya, sai ya ce to ya za ga hadisi kuma ya inganta. Abinda malam ya ce kenan. Saboda haka abin da Alfazari yake kenan da ukulla qaulin inda qauli Muhammadin. In annabi ya magana, to aje magana kowa. Allah bai dora maka cewa sai ka bi wani mutum ba. A kabari in za a yi maka tambaya huɗu, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, ba wani malamin mazhaba da za a tambaye ka a kabari. Sun ijtihadi, wasu sun tabbatar da cewa haka ne, wasu sun ce a'a ba haka ba ne, ko cikin malaman mazahibu din. Ko magana ta gaskiya, yadda sadaki a sama bai da iyaka, haka ma a ƙasa ba bai da iyaka. Duk abin da aka zo aka ce an yadda da shi a matsayin dukiya, kai duk abin da mace ta ce ta yadda da shi a matsayin sadaki yana iya zama aure. Me yasa Ummu Sulaimi, mamar Anas dan Maliku, ai ita ba ma dukiya ba, Abu wannan Dalha da ya zo ya ce yana son ta da aure, cewa ta yi ta yadda za ta aure shi, amma abin da ta sanya ya zama sadakin aure shine musuluncinsa. Kuma annabi ne ya ɗaura auren. Ko gobe yanzu wata ta ce ta yadda wani zai aure ta in yi musulunta, musuluncin shine sadakin, wala an ɗaura aure yayi. In ka ce bai ba, to sai dai ka koma ka rushe aikin annabi. In ka ce ya shafi zamanin ne, sai mu ce maka ai asali shine at-ta'assibihi, koyi da annabi. Dan haka Allah ya ce mana laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Saboda haka malaman mazhaba wasu daga ciki sun ijtihadi, Allah ya saka musu da alheri. Hadisai kuma da yawa da aikin annabi ya tabbatar da sabanin haka. So mu muna kan aikin annabi, shikenan. Ka wanda kuma ya ga zai iya ajiye aikin annabi su zai biya, rage nashi. Baka da iko ka ce sai mun bar abin da ya tabbata daga annabi, kamar yadda kai anulzimukum hawa antum laha karihun. Ai ba za mu lizinta maka ba mu ce dole sai ka bi. Allah ya sa mana ce rashin sanin wato kadarin annabi da girman sa ne har a zo a babin addini ana ƙoƙarin dago kafadar wani da ta annabi. Duk kuma wanda ka sani, faɗa mun ko shi waye a addini. Yanzu ba mun yi maganan Abubakar da Umar ba? Na rantsi da Allah, da Allah bai aiko annabi ba, da ba a san a ina Abubakar da Umar za su mutu ba. Allah ya sa mu dace.
Na'am.
To.
Yanzu aka makalla a wannan yanayin da muke ciki zai zama uzuri wajen cin kowane kuɗaɗe suka zo wa mutum. Galibi akwai kuɗaɗe.
Ya ce a wannan zai iya zama uzuri ci wajen cin kuɗaɗe da kowane kuɗi ya zo ma mutum. Mafahimci a irin wannan babin akwai abin da yake buƙata ce da ta zama lalura, akwai kuma bukatun da muke ɗora ma kanmu ba su zama dolan da a rayuwa ko ba a yi su ba babu matsala, amma mun mayar da su sai muka sa su suka zama lalura. Mun karanta, wanda suke biye da mu, cikin Sharhu Sunna na al-Imam al-Barbahari, al-Allamatul Fawzan ya faɗa ƙarƙashin wata gaba lokacin da zai zamanto kamar kana tafiya akan hanya, a halin tafiya baka samu wani abinci ba sai mushi. Kaga a halin lalura ya kamata ka ci mushen gwargwadon wa buƙatar da ake da shi. In ka tsallake, kaga buƙatar ta yi mai ta kau. To lokacin da ka samu kanka wataƙila babu wata dukiya da zaka amfani da ita sai ta haram, to wannan kaga babin sadawa daban. Sannan da aka ce ad-daruratu tubihul mahzurat, akwai kuma ka'ida na cewa ad-daruratu tuqaddaru bi qadariha. Dole sai an fahimci wannan. So ba komai ba ne za mu zo mu buɗe masa ƙofa sai mu halatta ma kanmu duk abin da ya haramta da sunan me lalura, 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 wanda yanzu haka muke. Shi yasa wani yanzu ko tambaya zai masu ya ci feƙe tambayar, ya yi mata siriri tukunna. Kawai dabara yake so wajen amsa tambayar, yana kan wani abu fa dole ka mai fatawa ya dace fa da abin da yake so, ba ka mai fatawa ba ya dace da abin da Allah da Annabi suke so. Allah ya sa mu dace.
To kai tambaya na ƙarshe kenan akwai.
Ga wani can na ga yana ɗaga hannu.
Amin.
Malam, akwai malamai suna gaya mana hadisai suke cewa Annabi ya ce a dubi hajji da umara Saboda suna rage talauci kuma yana kankare zunubi.
Menene?
Ban ji ba. Ya ce akwai
Malamai sun karantar da mu hadisai da suke cewa Annabi ya ce a bibiyi haji da umara saboda suna kankare zunubi kuma yana rage talauci. Yanzu a marar nan da ake ciki, malam, ban sani ba ra'ayin malam ko fatawa na cewa yanzu da mutum ya yi haji da umara gwara ya yi amfani da kuɗin wajen ciyarwa ko fitar da mutane daga cikin yanki na ƙunci.
Balagan tambaya.
Eh, kun fahimci tambayarsa? Hadisi ne Annabi ya zo ya ce ku bibiyi umara da aikin hajji saboda suna kora talauci sannan suna kankare zunubi. To ba za ka yi fatawar mutlak ba, kuma ba za ka kulle ta ba mutlak. Akwai wa'inda Allah ya ba su suna iya haɗa duka guda biyun su. Yana iya taimakon mutane kuma yana iya zuwa jewa. Wani ma in ka haɗa da taimakon da zai yi wa mutane na fitar da kuɗi ya taimake su da abin da zai je ya kashe a umara, za ka ga bai kai 1 bisa 10n hidimar da yi wa mutane ba. To wannan kaga baka cewa saboda mutane suna da buƙatar gaba ɗaya aikin alkhairin da yake da alaƙa da aikin hajji ko umara ya yi mai ya fasa, saboda yana iya yin duka guda biyu. Misali, watakila hidimarsa ya je umara ya dawo ba za ta wuce miliyan 5 ba, amma ya cire wajen miliyan 100 ya taimaki mutane da ita. Lala da wannan sai ka haramta masa ka ce to gaba ɗaya saboda ana cikin yanayi har aikin hajji da umaran ma ya fasa duk da yayi wancan, kaga ba zai yi ba ko? Su wannan kaga baban sa daban. To sannan wanda zai zamanto ba zai iya yin duka guda biyun ba, ɗaya zai iya yi, to sai a kalli yanayi da lokaci har da waje ma, sai ka ba shi shawara sai ya duba ya ga a lokacin wanne ne afdalu. Shi yasa daga cikin tarkon da shedan yake amfani da shi, kamar yadda al-Imam Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Igasatul Lahfan guda bakwai, wani lokaci shedan na iya maka tarko ga aikin da yake shine al-afdalu ga al-fadilu. Idan ya fahimci ba zai iya hana ka wanda yake ba za, in ya fahimci ba zai iya hana ka aikin ba sai ka yi, sai ya sa ka sako daga wanda ya fi sai ka dawo kan wanda ba shi ba. Kuma da aikin alheri ne, saboda shaidan bai da kirki, yana iya yin haka. So ba za a yi fatawar duka ba, sannan ba za a yin fatawar duka ba, sai an kalli halin mutumin da wajen da kuma lokacin da ake ainihin wato ciki. Amma ko shakka ba na yi, musamman halin da ake ciki yanzu ana fuskantar Ramadan, yadda ake zuwa wani lokaci aikin hajji na gasa da umara tawa ta gasa. Idan aka ce maka yanzu bara ai ana cewa ba kuɗi ba kuɗi, ana cikin yanayi irin na bara ba irin na bana ba. Ai kun ga yadda aka yi ta gogoriyo da Ramadana cikin wajen zuwa aikin umara ko? To yanzu ɗin ma ana ba kuɗi ba kuɗi ko? Jira ka gani Ramadan yanzu, za ka yi mamaki. Wallahi wani in ya je a ɗakin da zai kwana kaɗai irin su Hilton, irin su Darut Tauhid, sai ka in ka ji kuɗin ɗakin kaɗai da zai kwana a kullum a goman ƙarshe, wallahi sai hankalinka ya buga. Kuma nan can gashi can ya tafi umara, amma kuma nan bai taimaki kowa ba, haka ya tafi. Saboda ka irin wannan da aikin hajji da zai zama na gasa, kada a ce wai mutum bai je ba dan kada a gane ya samu kansa ya faɗa kwata. To dama aikin wa kakewa? Ba Allah kakewa ba. So gaskiyar magana a duba, saboda abin da yasa ne wannan magana, duka nau'in mukan mutanen guda biyun na sani akwai wanda zaka ga suna iya ƙoƙarin su wajen taimakon mutane, ko da kaga sun tafi umara sun je aikin haji, in ka san abin da suka yi ta ƙasa wajen taimakon addini da mutane, zaka ga abin da suka je suka kashe akan bai kai 1 bisa 10n abin da suka taimaki mutane ne shi ba. To waɗanda ba sa yi su ji tsoron Allah su dinga yi, ya zamanto suna iya kashe ninkin ba ninkin abin da suke kashe a wajen taimakon mutane sama da zuwa wannan gasar ta umara. Ko ka ba mutane shawara ba ji suke yi ba. Yanzu ba gwamnati ba ce za ta kawo doka ta sa ta ce to ta rufe, a ɗan sassauta a taimaki mutane da kuɗin. Akwai shekarar da tun ma kafin a shiga wannan yanayi, wani bawan Allah ya ce wala ya yi shirin zai tafi aikin hajji, sai aikin hajjin bai yiwu ba. Ya ce sai ya siyo abinci sai ya raba wa mutanen unguwar shi saman layi da ƙasan layi. Ya ce wala bai taɓa sanin cewa haka ake fama ba.
Ya ce to sai da ta kai in zai fito ya sallah, in yana nan azhar ko la'asar ko wata sallah, ya ce wallahi sai da ya zo yana jin kunyan mutane. Ya ce duk wanda ya gan shi sai ka ji ana Allah ya kiyaye ka sai ka yi. Ya ce kuma shi ba komai yake nema ba. Ka gani, Allah ya sa mu dace. Shikenan ko?
So ina ganin tambayoyin mu kun san kishi gare ba karewa za su yi ba. Tun malam mu hutar da shi, Allah ta'ala ya saka malam da alkhairi. Kuma za a kira sallah, in aka kira sallah za mu mika abin magana zuwa ga shugaba ya yi mana godiya, sannan mu ba malam ya
Ka ba shi mana yi magana mana, an kira sallah ba shi kenan ba, a sallama mutane. A kana
Ga wani nan ya ce mini abin da na ce a faɗi zakin sunan nan. Ka san ana ta jin Asadus Sunna, Asadus Sunna. To duk abin yana yau ya kamata ka san meye ma'anar shi, yana da tasiri haka. To yanzu ga Asadus Sunna a gaban ku, to ya kamata mu san Asadus Sunna ba. Bismillah.
A farkon wannan sunan gaskiya ba ni ne wanda nake da farkon sunan ba, saboda akwai wani daga cikin 'yan bida'a, wata tarka-tarka da muka yi da su, sai ya ce to aka yi ma gashi nan ana ce maka Asadus Sunna, ka faɗa mana daga cikin magabata waye aka taɓa kira da Asadus Sunna. Sai na ce masa akwai wanda aka fara kira da suna, akwai Asad bin Musa ko Musa bin Asad al'umawi kaza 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 kaza. Wannan malamin ya rasu tun hijira 200 da wani abu, yana cikin malamai magabata. To shi ya samu wannan sunan ne gaskiya daga irin wato yawan difa'in da yake ga sunna da kuma wato rigingimu da yake da 'yan bid'a, ya zamanto yana da wannan suna. So dama kamar yadda aka sani, in an ce al'asadu shine zaki, wannan yana daga cikin asma'u ɗin shi. So zaki yana da sunaye a Larabci sun fi guda 100. Su kuma Laraba suna cewa kasaratul asma tadullu ala sharafi. Sanda duk kaga suna yana abuna da yawa akan sunaye, to yana nuni akan darajarsa. Saboda haka akwai sunaye da dama da ake amfani da su, mutane ba su san ma cewa asalin sunayen zaki ba ne. Na ciki akwai Haidar, suna ne na zaki. Akwai Allaisu, suna ne. Sannan akwai Addargamu, suna ne. Hatta Abbas sunan zaki ne. Usama ma sunan zaki ne. An gane? Hafsa ma sunan zaki ne. Duka wani yana daga cikin sunayen da zaki yake da ainihin wato shi. So wannan bai gaza wancan ba, tunda dai muka taso mana iya ƙoƙarinmu wajen ya za mu yi difa'i ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To daga nan ne wajen ƙoƙarin da muke da shi, wasu daga cikin 'yan uwa a wancan shekarun suka samu wannan sunan, sai ya zamanto kuma sunan ya bi ni har zuwa yanzu. Kuma dai insha Allah har gobe har jibi za mu iya ƙoƙarinmu wajen yin difa'i ga sunna da ba ta kariya. Shi yasa duk wanda kake jin an ce sa gudu ne, ki gudu ne, to ka jira shi, in dai makiyin sunna ne, sai dai in ba mu zo gurin ba wallahi. Allah ya sa mu dace.
Allah ya saka da alkhairi. Na zan mika abin magana zuwa ga shugaba domin ya muna godiya da jinjina ga malam da kuma addu'a ga yan uwa na godiya. Shi ne former CG Alhaji Idris Isa Jere, wanda shi ne jagoran mu insha Allah karim ta ɓangaren wannan katafaren aiki da muke da shi.
To kai sai ka koma can, sai ka bashi aron gurin nan, ko ni in bashi aron gurin nan.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كثيرا.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. To abin na da yawa ne wannan na malamai ne. Da farko muna mika godiyarmu ga Allah subhanahu wataala mai kowa mai komai, saboda ni'imomin da Allah ya mana masu yawan gaske, ya yi mu musulmi cikin wannan umma mai albarka, umma da Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
So sai mu ƙara gode ma Allah subhanahu wataala. Muna ƙara gode ma Allah subhanahu wataala da ba Malam Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah daman zuwa wannan majalisi namu, Kubwa Islamic Center, insha Allah, domin ƙoƙarin faɗakar da mu da kuma sauran al'umma baki ɗaya, musamman akan abubuwan da muke ciki yanzu. Kamar yadda tarihi ya nuna, magabata sun sha gwagwarmaya, sun sha wuya, saboda Allah yana son su ne. Idan Allah yana son ka, sai baka jarabawa. Wallahi Allah yana son mu. Ba ku ga kamar yadda malai bayani, ƙasashen da aka ba su komai ba, sai an fara wuraren mutuwa ne, sai ka je ka sha guba ka mutu, saboda su matsalar su kawai shi ya gaji da duniya ne zai tafi, saboda komai na rayuwa an ba su. Kuma suna da albashi, wanda ba su da aiki suna da albashi, so ba su da wannan matsala. Ni da kai na muna da matsala, to mu koma ga Allah ne, mu kalkale ma Allah subhanahu wataala, mu kare addinin Allah subhanahu wataala. Don haka Allah yake ba wannan jarabawa. Allah ya sa mu ci wannan jarabawa. So godiya ta musamman ga Madaki, wadda cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya gayyaci malam kuma ya ba mu ainihin wannan lokaci nashi. Allah ya saka masa da alheri. Duk da yake na san memba ne na kwamitin da'awa. Muna miƙa godiyarmu ta musamman ga kwamitin da'awa da chairman board da sauran shugabannin wannan tafiya namu. Allah ya saka muku da alheri. Wanda suka zo suka saurara mana, godiya gare mu baki ɗaya. Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Allah ya saka da alheri. Mallam, Allah subhanahu wa ta'ala ya saka maka da alheri. Allah ya koma da lafiya. Allah ya ƙara maka ƙarfin gwiwa cikin wannan gwagwarmaya. Allah ya sa aljanna ta zama ce makoman mu baki ɗaya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muna godiya, Allah ya saka da alheri.
Takbir.
Ya ce naku ne na malamai.
To yan uwa, alhamdulillah, za a kira sallah. In an kira sallah kuma sai mu ainihin.